Ba gaskiya ba ne maganar da ake yi na cewa gwamnatin jihar Katsina ta hannunta mana kyautar naira miliyan 80 da ni da Dauda Kahutu Rarara. Wannan bayani ne wanda wato shahararren ɗan wasan barkwancin nan Baban Chinedu, kana masoyi ga Dauda Kahutu Rarara, ya wallafa a akawun ɗinsa. Baban Chinedu dai ya bayyana cewa kuɗin da ake zargin an bashi da shi da Dauda Kahutu Rarara ba gaskiya ba ne, asalin ma ƙanzon kurege ne. Daga cikin wani labarin za ku yi cewa bayan kammala bukukuwa da kuma taya murna da aka yi na karɓar rantsuwar Bola Ahmed Tinubu kuma shugaban ƙasar Najeriya a halin yanzu, Dauda Kahutu Rarara ya dawo gida ya kuma ci gaba da hidimar da yake wa al'umma ta tallafawa da kuma ayyukan alheri. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarin ɗaya bayan ɗaya. Shahararren ɗan wasan barkwancin nan kana mawaki kuma ɗan kasuwa Baban Chinedu ya bayyana wa manema labarai cewa lalle hakika kuɗin da ake faɗi a cikin social media kan cewa wai gwamnatin jihar Katsina ta mallaka musu naira miliyan 80 shi da abokinsa kuma aminin sa Dauda Kahutu Rarara. Baban Chinedu ya ce wannan magana kamar kurege ce, ba ta da tushi bale mafari. Baban Chinedu ya bayyana ma al'umma cewa kuɗin da ake yayatawa a musamman a kafafen sada zumunta da wasu jaridu na cewa gwamnatin ta basu, to ba gaskiya bane, inda Baban Chinedu ya tsokaci akan wani da ake tunanin cewa shine ya yada wayannan maganganun a shafin sa na Facebook da kuma sauran shafukan sa na sada zumunta. Baban Chinedu ya bayyana wa manema labarai cewa in dai har da gaske shi ya faɗa, to ƙarya yake yi. Yanzu haka dai Baban Chinedu ya ce duk wata jarida wadda take da cikakken hujja kan cewa wai an ba su naira miliyan 80 da shi da Dauda Kahutu Rarara kan asarar da aka yi musu da kone-kone bayan bayyana cewa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ne ya lashe zaɓe, to ya ce in har akwai hujja ta cewa gwamnatin Katsina ta ba su naira miliyan 80, to ka fito ka buga ko kuma ka faɗi. Wanda ya ce in har baka da hujja kuma ka fito, to tabbas zai gurfanar da kai a gaban kotu. Baban Chinedu ya alƙawaranta mu gidajen talabijin da kuma 'yan jarida na masu yaɗa labarai kan cewa in har mutum bai da hujja ya ci gaba da yaɗa labaran ko kuma ya fito ya bayyana cewa yana da hujja, to komi girman gidan talabijin ɗin nasa, to tabbas zai gurfanar da shi a gaban kotu. Baban Chinedu ya ci gaba da bayyana ma manema labarai irin abubuwan da aka yi masa waɗanda ransa bai masa daɗi ba sakamakon wanda ya yaɗa bidiyon ko kuma takardar cewa an ba shi naira miliyan 80. Ta ɓangare ɗaya kuwa za ku yi cewa shahararren mawaƙin na jam'iyyar APC Dauda Kahutu Rarara da shi da tawagarsa sun kammala bukukuwan da suka gudana a babban fadar gwamnati da ke Abuja, wato na rantsar da sabon shugaban ƙasa da an kai Bola Ahmed Tinubu. Rarara dai ya ci gaba da tallafa ma al'umma kamar yadda ya saba bayan kammalawa. Sannan idan za ku iya tunawa, Dauda Kahutu Rarara ya alƙawarin wa mutane cewa ƙudurinsa in har Allah ya kaddari yana raye, to tabbas zai canza rayuwar mutane guda 1000, cikinsu akwai maza da mata, wanda Dauda Kahutu Rarara ya alƙawarin ta tallafa musu ta ɓangarori daban-daban. Da wannan rahoton muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun